Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na gaba. Tabbas wannan al'amari ya hargitsa kan Anni, duk ta diririce. Lallai Allah mai hikima, tun da har hakan ta faru akwai abin da Allah ya ɓoye, amma duk da haka yarinyar nan na buƙatar lallashi dan da ban baki. Za ta yi wannan ƙoƙarin insha Allahu. Lallashi na take cikin kalamai masu kwantar da hankali tare da cewa, ki fawwala ma Allah tun da shi ne ya sanya miki hakan, ki yawaita sallar dare. Na san ki da wannan ƙoƙarin, to ki ci gaba, sannan ki yi yaƙi da zuciyarki a kan shi. Ki ringa jarumtar danne komai kike ji a kan shi, Allah zai yaye miki, kin ji ko 'yar gidan Anni? Ki rage kuka, ki rage taurin kai, sannan yanzu so nake ki janye daga gare shi. Ban kuma ce ki daina gaida shi ba, amma ki janye mishi, idan ba shi ne ya kira ki ba kar ki je. Zai sauƙaƙa miki komi da kike ji, 'yar gidan Anni. To Anni, na gode, zan yi insha Allah. Dama ina tsoron gaya ma wani ya bige ni, shi yasa na ce bari ke in gaya miki. Dama na yanke shawarar janye mishi. Haka tai ta lallashinta har na ji duk damuwata ta ragu. Ba jimawa Anti Shahida ma ta shigo da kayan break. Ta yi mamakin ganina cikin walwala har ina yi mata dariya. Ruwan zafi Anni ta haɗa ta ɗage min riga na na yi kwanciyar rubda ciki, ta gasa min tana cewa, ai dole ya miki zafi, duba ki ga yadda ya fasa ki. Tana cikin gasawar ya shigo, lumshe idona na ina jin daɗin gasawar. Gabansa ya faɗi, duk ni na yi mata wannan dukan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dole ki yi fushi da ni sweetheart. Amma a fili sai dai ya ce min sannu kawai tunda na ce yawa ban sake ko kallon shi ba. Komi Anni ta yi min brush da wanka, ta kuma bani abinci na ci. Zuwa can sai ga Maha da Daddy Mina sai Abu sun jima kafin su tafi suna ta tsokana ta. Har aka sallame ni ba mu yi wata magana da shi ba. Haka muka koma gida, Salma sai nan da nan take da ni. Na warke sumul, amma na shigo da wata sabuwar ɗabi'a ta ta rashin magana. Bana shiga shirgin kowa, haka duk maganar da zaka yi mun zan tara su in baka one answer. Anni ce kurun nake hira da ita ko Salma na banzatar da ita. Duk inda hankalin Arif yake ya kai ƙololuwar tashi, sai dai duk maitarka ba za ka gane halin da yake ciki ba. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, har gashi jibi ne tafiyar UK. Hana kowa shiga aka yi har sai na farka daga baccin da suka yi min allurarsa. Anni aka bari wajena da Anti Shahida, sauran ya Mujahid ya koma da su. Salma har da kukanta ba za ta tafi ba, sai da ya Arif ya yi mata jan ido sannan. Shi ma ɗin bai tafi ba, zaman shi ya yi, duk yadda Anni ke fama da shi ya ƙi, dole ta ƙyale shi. Haka suka yi ta zaman zuru har 10:30, sannan nurse ɗin ta leƙo ta ce a shiga na tashi, amma wani cikinsu ya je, doctor na son ganin shi back. This is back. Alhamdulillah, gida ya taru ya tsari iyakar tsaruwa. Babban gida ne mai part kala-kala, wanda saboda girman abota irin tasu Alhaji Faruk ya ce da amininsa Jafar ya zo su zauna tare. Har suka yi yayi har kuka ya yi saboda farin ciki. Haka suka dawo gidan rana guda, komai sabo aka loda masa, yayin da tuni an gyara ma Inna wancan gidan. Ba za ka taɓa cewa shi ne ba. Rayuwa ta ci gaba da kasance musu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, yayin da wata irin shaƙuwa mai ƙarfin gaske ta shiga tsakanin Arif da ƙannensa Khairat da Salma. Idan sun dawo makaranta shine wankan su, ya shirya su, ya zuba abinci ya ringa ba su har sai sun ƙoshi, sannan assignment ɗinsu zai zauna ya tasa su gaba yana dinga duba musu ya ga sun yi shi lafiya lau. Arif saboda ƙannensa ko fita baya yi. Duk nacin Mujahid haka zai rabu da shi, haka Shahid da Shahida duk yadda suka so cikin weekend ya ringa bin su shopping sai ya ce ba zai bi su ba. Saboda suna cin zalin sweetheart ɗin shi, dole suka yi haƙuri, sai dai direba ya kai su, shi kuma ya ware rana ya kai su da kanshi. Wata guda kenan da kammala sakandare ɗinsa, tunda twins suka girma Maha ta hana ya ringa musu wanka da shiryawa, tunda yanzu kowacce za ta iya kaiwa kanta wanka da shiryawa. Yanzu suna JS1, yayin da Shahid da Shahida suke SS2. Mujahid tare suka yi graduation da Arif, Nina ce take JS3. Shirye-shiryen tafiyar Arif da Mujahid ake zuwa UK jami'a, wanda idan suka tafi ba za su dawo ba sai sun yi har masters ɗinsu. Motarsu na tsayawa su.
Suka fito a guje suna ƙyalƙyalta dariya, kowa so take ta riga 'yar uwarta isa cikin gida wajen ya Arif. Kafin su shiga sai ga su sun fito shi da Mujahid. A guje suka yi kan shi, dariya suke musu shi da Mujahid. Kafin ya ankara Salma ta mamuƙe shi tana dariya har da yi wa Kairat gwalo. Ai kuwa me za ta yi banda kuka bilhaƙi da gaskiya ta shiga gidan tana rera kukan shagwaɓa. Duba ma ta yi mata bata ganta ba yasa ta nufi ɓangaren Anni ta shiga suka yi kiciɓis. Anni ta ce ta tare ta. La la la, Kairin Anni wa ya taɓa ki? Zo taho mu je. Ta ja ta jikinta. Ma ta ce bai wuce rigimar su ita da Salma, yanzu haka ta riganta ta yi isa wajen Arif. Anni ta ce wai haka ne 'yar gidan Anninta? Wani kukan ta sake fasewa da shi tana cewa Anni kin gani Salma ko kullum sai ta riga ni zuwa wajen ya Arif, kuma na ce mata yau ta bar min in riga ta, shine ta ƙiya, ga su can suna min dariya. Ta sake rushewa da kuka. Dariya ma ta yi ta ce ai na gaya maki kullum rigimar kenan. Salma ta riga ni, Salma ta riga ni, tunda ke lusara ce komai babu hanzari, ba dole komai Salma ta riga ki ba, ko wanka da shiryawa sai baki na yayi tsawo kike gamawa. In har Arif baya nan. Anni za ta yi magana Arif ya shigo riƙe da hannun Salma har ta yi wanka. Daga dawowarta ga lollipop nan Arif ya bata tana sha. Ayya sweetheart, ga mu nan mun zo biko, ke baki yin zuciya ki ringa riganta ke ma, amma kullum sai ki yi kuka. Kin ga zo zo mu shirya. Ma dai ficewa ta yi ta bar su inda sabo sun saba wannan faɗa. Ba su wuce ɗan lokaci kaɗan su shirya. Anni ta miƙe ta ce sorry 'yar gidan Anni, ki je yayanku zai shirya ku. Sannan ki yi wanka, an jima za ku raka ni anguwa. Salma ta ce Anni, irin wannan gurin da kika je da mu ranar har aka ba mu chocolate. Dariya ta yi ta ce shazumamu sarkin shan zaƙi. Ba can ba, wani wajen. Kama hannun 'yar uwarki ku je ki taya ta shiryawa. Kama Salma ta iso wajenta ta fashe da kuka, ba zan je wajen su ba. Ta ruga can cikin gida. Anni ta bar su sake da baki. Dan irin hakan bai taɓa faruwa ba, duk yadda suka ɓata da juna to kafin anjima sun shirya kansu ko kuma wata sa'in ya Arif ya shirya su. Salma ta ce kamar za ta yi kuka don idan suka yi faɗa duk ruɗewa take, ko kuwa ita ce aka ƙwara. Ya kaga sweetheart ko idonta ya cika da ƙwalla. Murmushi ya ɗan sunkuyo ya ce kar ki damu my angel, sweetheart ɗinki za ta huce, zo mu je mu ci abinci. Anni ta ce zan lalasar miki ita kin ji ko Salma 'yar albarka. Daga kai tayi tana sake goge ƙwallarta. Janta yayi suka fita. Annin ta ce wajen Kairat ɗin. Wasa wasa Kairat ta shirya wa da Salma, haka shi ma Arif ɗin ta daina shige masa. Duka ta haɗa su ta share. Ta ma koma gaba ɗaya wajen Anni, bacci ne kurum yake maido ta cikin gidansu. Hakan ya saka Salma cikin damuwa saboda tunda suka taso irin haka bata taɓa faruwa tsakaninsu ba. Shi kanshi Arif ya shiga damuwa ba kamar ƙiriniyarta da tsalle-tsallenta da rigimarta. Amma duk yadda ya so ya jawo ta jikinsa ta ƙiya, don da ya tunkaro ta za ta fashe da kuka, dole zai bar ta don su biyun baya son kukansu. Shahida ce ta same ta ɓangaren Anni ta ce ta zo ya Arif na kiranta. Dole ta taso suka taho. Shahidar na yi mata faɗan fushin da take da Salma wanda ga ta can bata da lafiya saboda taurin kanki Kairat. Cikin muryar kuka ta ce da gaske kike Adda? Ga ta can ma ta ƙi cin abinci, har ya Arif yayi yayi amma ta ƙi cin komai. A guje ta ƙarasa cikin gidan, falon farko ta same su. Zubewa ta yi gabanta tana kuka ta ce sweetheart me haka, dan kawai ina fushi shine zaki wani sheme kina wani pretending? Kin ga ki tashi na wuce, ba zan sake fushi da sweetheart ɗina ba, tashi ki ji ki ci kin ji ko, in har baki son na ci gaba da fushin. Kamar almara haka suka ga Salma ta miƙe tana cin abincin suna hirar su cike da so da ƙauna. Arif wani sanyi ya ji don ko kaɗan baya son fushin kowacce a cikinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya daidaita, sai dai fa Kairat ta canza salo, ta daina shigewa Arif, ko assignment ne ta kasa ya Mujahid shine za ta je ya koya mata. Ta daina rigima da Salma akan Arif, ko ƙiriniyarta da take masa ta daina. Magana ma sai ta kai maƙura take masa. Gashi lokacin tafiyar su ya taho don yanzu bai wuce 2 weeks masu zuwa ba. Amma gefe guda Kairat kullum cikin lissafin tafiyar take, duk kwanan duniya sai ta yi kuka. A hankali ta fara ramewa, duk ta fice a hayyacinta. Haka har aka zana jarabawar shiga JS3. Amma saboda rashin mai da hankali sai da aka mata repeating. Wannan dalilin ya jawo ɓatawar Kairat da Arif.
Na san da labarin tafiyarsu, amma ko Anne ban nuna ma halin da zuciyata take ciki ba. Tabbas ina jin babu daɗi, ba kamar jin da na yi wai Salma za ta yi musu rakiya har can, ita da Abu da Daɗin Mina. Wanda da sanda ana maganar tafiyar Abu cewa ya yi hadda ni za a yi rakiyar su, shine yanzu don ban yi ƙoƙari ba za a tai a bar su a bar ni. Yanzu duk abin da zai haɗa ni da ya Arif bana son sa, ko sun yi mun tayin zuwa bana jin zan je. I think kun san yadda feeling ɗin missing yake, wanda da kaji wannan yana yin da kaji yanayin gara ka yi ta rusa kuka da kaji yanayin. To haka Kairat take ji, duk yadda ta so yin kukan abin ya yi mata wuya, sai dai zafin da take ji a cikin ranta. Haka ta ƙi barin Anne ta fahimci komai akan tafiyar tasu, wanda hakan halin Kairat ne, in har baka so gane abu ba is hardly ka fahimci yanayinta. Tana kwance kan gadon Mina, wanda yanzu ɗakin ya koma nasu su biyun. Karatun English novel nake na soyayya. Jin an buɗe ƙofa ya sa na yi saurin ɓoyewa don ya Mujahid ya hana ni. Ni kuma sun shiga jikina, ba zan iya dainawa ba. Ganin Salma ce ya sa na fito na ci gaba daga inda na tsaya. Suna rage min ƙuncin da nake ciki. Zama ta yi kusa da ni, ban kula ta ba. Ganin kuma ban kula ta ba kula ta zan yi ba ya sa ta ce, "Sweet." Katse ta na yi da cewa, "Please, idan kin san takura ni zaki, ki bar ni don Allah." Shiru Salma ta yi, don in ya iya wuya yau Kairat ta kai Salma. Wannan halin ko in kula da take mata ya isa haka, ba ita ta karzo man ba, rataya aka bata. Cikin ƙuluwa ta ce mai, "Enough is enough, Kairat. Haba, ko ni na yi miki laifin iyakar horon da zaki yi min kenan. Amma ta ya zan ringa bin ki kina min wulaƙanci? To na gaji, na gaji a hakan nan. Idan kin ga dama ki zo, ya Arif na kira." Anne ce ta shigo ta ga ficewar Salma rai ɓace. Abin da zaka jima baka gani tare da ita ba. Mutum ce mai haƙuri sosai. Idan dan ita za ta ja ka faɗa, za ku shekara aru-aru ba ku yi ba. Tabbas ta san Kairat ce ta tunzuro ta. Cikin faɗa Anne ke tambayar ta abin da ya haɗa su. Ban ji komai ba, na yi mata bayani. Faɗa ta shiga min tana cewa tunda bana jin magana ta fita harkata, gashi nan na ja wanda ke ta son ganin farin ciki na ta yi fushi da ni. Kuma in tashi maza in je kiran kafin raina ya ɓaci. Muddin na ci gaba da wannan halin za mu ɓata da ita sosai. Ganin duk yadda ta tada hankalinta tana faɗa ya sa na bata haƙuri. Ashe ƙara ƙular da ita na yi. Mofar ta ɗauko za ta maka min, na tashi na rugo ina dariya. Ban tsaya ko'ina ba sai falon su ya Mujahid shi da ya Arif. Kuka na samu Salma tana yi, tana gaya musu abin da ya faru, sai na ji ta bani tausayi matuƙa. Jiki babu ƙwari na shiga can gefe na zauna na gaida ya Mujahid, sannan shi ma na ce masa, "Ya ina wuni?" Kallo na yake ba zan iya fassara shi ba, kawai dai na san kallo mai laifi yake min. Kafin ya kauda idonsa ya ce, "Haka zan tafi kuna faɗa da junanku ko? Na lura kin fara raina ni, Kairat." Sunan da ya ambata ya sa babu shiri na kalle sa a kai. Aka yi sa idonsa na kaina, cikin kallon cikin ido muka yi ma juna, sai na ji ko kaɗan ban ji daɗin sunan da ya kira ni da shi ba. Sada kaina na yi, na ji kamar ƙwalla za ta zubo min. Dannewa na yi da kyar ta tsaya. Ya ce, "Ki bata haƙurin abin da kika mata. Idan kuma kuka sake na ji labarin kun sake ɓata, Allah tattakiya zan yi muku. Oya, maza ku shirya ina gani." Ta bar shi kawai ya bana so. Ta bar shi kawai bana so, cewar Salma. Ɓata fuska ya ce, "Bana son taurin kai, kin san ni Salma, ban san ki da haka ba, don haka kar ki fara kawai. Kar ki fara kwaikwayon halin da ba su yi miki kyau ba, kin ji? My angel." Sai da ƙirjina ya wata irin bugawa, na rintsa idona, kawai ji na ya dakan tsawa. "Za ki bata haƙuri ko kuwa sai na tattaka ki a wajen nan?" Ya Mujahid ya ce, "Haba Arif, me yasa kwanan nan ka koyi wa yarinyar nan tsawa ne? Eh, ba halinka ba ne, ka daina." Bai kula sa ba, jikina yana rawa, kaina na ƙasa, ina zubar da ƙwalla ba tare da sun yi shawara da ni ba. Bakina yana rawa amma na kasa furta komai. A zafafe ya tashi ya ɗauko dorinarsa, ji na zau-zau ga bayana. Ƙara na fasa ina fashewa da kuka. Ya Mujahid ya anshe dorinar yana masa faɗa kamar zai dake sa, shi ma cikin zafin rai da ban san yana da shi ba ya ce, "Wallahi muddin bata bata haƙuri ba jikinta sai ya gama gaya mata. Raini ya fara shigowa tsakanina da ke ko? To mun ƙulla kenan ni da ke, daga yau zan saukar miki da wannan girman kan naki."
Jikina rawa yake kamar mazari sosai, na tsorata da dukansa. Yanzu kam tsoronsa ya fara shiga ta tabbas, don babu abin da yake firgita ni kamar duka. Ganin zai fizge yayo kaina yasa na sake rushewa da kuka ina maƙurewa a jikin kujera. Sai da ya Mujahid ya ce, "Oya Kairat, ba 'yar uwarki haƙuri, kin ji ko? Ai ba faɗuwa kika yi ba." Ba wai ina jin ƙyashin bada haƙurin ba ne, taurin kai ne irin nawa, amma ganin zai sake duka na yasa na ce ina kuka, "Ki yi haƙuri.